Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda a yau za mu fara karanta muku sabon labari mai taken Suwaye Su, wanda Yaya Azima ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin darussan da ke cikin wannan labari. Kan titin cike yake da gosulo, mutane sai hon suke yi don a ba su hanyar wucewa. Kowa ka gani a gurin fuskarsa cike da gajiyawar tsayuwar da suke a wajen. Wasu sai zufa suke sakamakon ranar da ake tsalawa. Wallahi wannan yaron bai da mutunci ko kaɗan. Har ya so ya fi ƙanin nasa wulaƙanci. Daga dawowarsa ya biya addaba al'umma. Kuma rashin tausayin nasa ma a ce ya wuce unguwa sai ka zo titi wajen wucewar al'umma, wannan ai zalunci ne. Wani ɗan tsoho da ke kan mashin ɗinsa yake wannan maganar cike da takaici. Wanda ke gefensa ya ɗora da cewa, wallahi ni ban ma san shi ba, na dai ji kishin kishin ɗin labarinsa, amma na ɗauka duk zancen mutane ne, don ni ban san shi da wani ɗan ba bayan wancan yaron. Wanda ya maganar ɗazu ya ce, wallahi da gaske ne, ɗansa ne, ai ka san yana da wata matar ta rasu, to ina jin ‘ya'yanta ne, kai ko ma ‘ya'yan wane ne oho, amma dai ‘ya'yansa ne. Ai dan baka ga ranar da ya dawo ba, ai baka isa ka biyo titin nan ba a ranar, kaga uban mutane kuwa, kuma aka hana kowa wucewa. Ɗayan ne ya ja tsaki ya ce, Allah ya kyauta, Allah ya saka mana abin da suke mana. Gashi sauri nake yi, idan nace kuma zan koma babu hanya. Allah dai ya kyauta ya kawo mana sauƙi. Ɗayan ya amsa da amin kafin ya kuma cewa, ban san ma me ya faru ba, ya rufe wa mutane hanya. Mun kusa awa ɗaya a gurin nan fa. Wata shari'a ɗayan ya ɗora kafin ya ce, wani ɗan iskan ne haka, yo Allah na tuba, ko ɗan gidan uban wane ne ba na ci ubansa ba? Barazana, kun ji wannan uban jiran da muke yi a nan akan mutum ɗaya fa muke yi. Ta yi maganar tana hohora hanci ta kalli wacce ke gefenta. Sauran da ke bayan motar duk suka leƙo kai, su ma suna kallon ta cike da rashin fahimta. Juyawa ta yi tana kallon su tare da maimaita musu abin da ta ji mutanen nan suna faɗa. Gaba ɗaya suka yi ca kowa da abin da yake faɗa. Wai dama duk wannan lokacin da muka ɓata ba gosulo ba ne, wani ne ya haddasa mana shi? Ai kuwa zai ci ƙaniyarsa yau ɗin nan, ko ɗan shugaban ƙasa ne wallahi. Da sauri ita ta gaban motar wacce ta yi musu bayani ta ce, wai me kuke jira ne? Yanzu fa saura minti 15 wannan ɗan iskan ya shiga. Kun san kuma idan ya shiga ba mu shiga ba, sunan mu 'yan zaman banza. Ai kan ta rufe baki ma, tuni ɗaya ta ɓalle murfin motar ta fice, su ma duk buɗewa suka yi suka fita, tsabar bala'i na cin su, ko murfin motar ba su gama kullewa ba. Ɗaya ce ta tsaya ta tambayi wanda suka ji suna zancen ta ce, baba, don Allah a wajen ina yake? Kallonta ya yi da mamakin tambayar take yi masa. Maimakon ya bata amsa sai ya ce, ke kwa yarinya me za ki yi masa? Ai kawai ki koma ki ci gaba da jira. Wataƙila nan da wata awa ɗayar idan ya gama abin da yake yi sai ya matsa mana hanya. Tuni ta yi gaba bata jira ma ya kai ƙarshe ba. Daman dan ta san inda za su dosa, tunda sauran ba su ma tsaya tambaya ba, tuni suka yi gaba abinsu. Ita ma cikin sauri ta bi bayansu. Cikin sauri suke tafiya suna zazzaga bala'i, mutane na kallon su da mamaki, wasu na tausaya musu, don furucin da suka ji suna yi shine ya ba su tabbacin abin da suke shirin yi. Kowa dai da ido yake bin su, yayin da waɗanda suka san su kuma suke ƙananun maganganu a kansu. Tafiya kawai suke yi sai da suka kusan zuwa ƙarshen titin, ganin wasu shegun motoci wajen guda biyar da suka yi layi a kan titi, sai kuma guda ɗaya da ta bambanta da sauran. Gashi wasu mutane masu baƙaƙen kaya su wajen 10 duk sun zagaye motar, alamun dai suna gadin ta ne. Birki suka ja daga inda suke suna bin mutane da motocin da wani irin kallo, yayin da zuciyoyinsu suke yi musu ƙuna. Ta gaban ce ta ɗago ta kalle su, sai suka shiga 'yar kallon kallo, kafin daga bisani suka fara takawa zuwa gaban motar. Tun kafin su ƙarasa, daga cikin masu tsaron motar wani ya yi saurin taron gabansu, yana zuwa gabansu ya ce, na faɗa muku babu inda za ku jefa. Wata mahaukaciyar dariya suka sanya gaba ɗayansu har da tafawa. Dariyarsu kuma ta jawo hankalin sauran da ba san me ke faruwa ba. Wajen mutane biyar ne suka yo kansu, suna tambayar menene yake faruwa a gurin nan, wa suke tambaya. Zai yi magana kenan suka yi saurin tarar bakinsa da cewa, uwarka muke nema, dala can ba mu guri mu wuce, gurin wancan na cikin motar muka zo ba gurin ku ba. Cikin zaro idanu wani daga cikinsu ya ce, what? Uwarmu? Ya faɗa cike da rashin iya Hausa sosai. Ya ji me suka ce. Mayarwa ce dai take bashi wahala amma yana jin komai. Ɗaya daga cikinsu ta ce, ƙwarai kuwa abin da muka ce kenan.
Ganin suna ɓata lokacinsu ya sa mai ɗan dama-dama a cikinsu ta ce, "Ku tsaya guys, muna neman hanyar da za mu wuce ne, muna nan gurin tsawon lokaci. Don haka ku faɗa wa boss ɗinku ya ba mu hanya mu wuce." Wani ne ya watsa musu kallon banza tare da cewa, "Okay, dama abin da ya kawo ku gurin nan kenan." Sun ɗauka da gaske yi maganar, don haka suka yi saurin cewa eh. Wanda yake jin Hausa ya ce ba za a matsa ba. Ɗaya daga cikinsu ce ta ɗora musu a shari'a tana faɗin, "Dan ma ana bin ku ta lallami, kai mi aikin da ya kawo mu." Ta yi maganar cikin yaren Yarabanci. Rike hannuwansu suka yi tare da yin layi. Ɗaya ta kalli wannan, ɗaya ta kalli wannan. Sannan suka haɗa baki a tare cikin ‘yar waƙarsa suka ce, "Gari banban Allah ɗaya, wayyo duniya, duniya daɗi inda ranka ka sha kallo, mu je kawai," suka faɗa tare da buga ƙafafunsu a ƙasa. Suna faɗin haka suka sa iya ƙarfinsu da Allah ya ba su, suka ja da baya, sannan suka taka da ƙarfi suka yi kan mazan nan da ke tsaye. Su da ba su san me suke shirin yi ba, suka saki jiki suna kallon su. Kafin su ankara sai ji suka yi an yi ciki da su, gaba ɗayansu babu wanda bai faɗi ba, don su tsorata ma suka yi, saboda ihun da matan suka saki sannan suka bi ta kansu. Bayan sun zaunar da su a ƙasa sai suka kuma dawowa suka shiga take su da takalman ƙafarsu, babu ruwansu da fuska ko ƙafa ko hannu, ko ina ma takawa suke yi, tare da fesa musu wani abu a fuska, hakan yasa duk suka rufe idanuwansu ko gani ba sa yi. Sauran ne suka yo kansu a sukwane, kowannensu na ɗaga hanci sama. Kama hannuwansu suka kuma yi tare da yin baya da sauri kamar irin guduwa za su yi. Sai dai suna yin gaba suka saki hannuwan tare da rarrabewa. Kafin mazan su yi wani yunƙuri su cin musu duk suka tarwatse. Ganin sun tarwatse kuma yasa suka rasa wacce za su kama sai kawai suka tsaya. Ƙara haɗewa suka yi guri ɗaya tare da tunkarar su babu tsoro babu fargaba a tattare da su. Suna zuwa gabansu tun kafin su su kawo musu nasu dukan su suka fara feshe musu fuska da wani turare mai yaji. Take dukkaninsu suka rirriƙe idanu, kowa na neman hanya, idanunsu a rarrufe, masu ragwanta ma har da sakin 'yar ƙaramar ƙara. Suna ganin haka suka tunkari waccan motar, suna zuwa suka ƙwanƙwasa glass ɗin motar ta gaba, ƙin buɗewa aka yi. Wata daga ciki ta ce, "Wallahi zan fasa glass ɗin motar nan, bar dai mu ga iya gudun ruwansa." Ɗaya ta bata amsa, wata ma ta ƙara bata amsa. Da ƙarfi ta ƙara ɗaga hannu za ta sauke glass ɗin sai ta ga an fara sauke shi ƙasa. Dakatawa ta yi tare da kamar da hannunta, bata janye shi ba daga ɗagawar da ta yi. Ana saukewa suka ga wani tsoho a gaban motar, bisa ga dukkan alamu kuma shi driver ne. Cike da ɗan tsoron su don ya ga dukkan abin da ya faru, yana tsoron kar shi ma su fesa masa. Har ɗan rufe idanu yake yana kakkare fuska, zai yi magana kenan ɗaya ta ce, "Buɗe motar nan ka fito." Juyawa yayi ya kalli na bayan motar da yake ta bacci abinsa hankali kwance kamar ba a mota yake ba. Ƙara juyowa yayi ya kalle su cikin rawar murya ya ce, "Don Allah ku yi haƙuri, bacci yake yi kuma ba a tashinsa idan yana bacci. Kuma wallahi idan muka bar wajen nan ya tashi ya gansa a wani waje gaba ɗayan mu sai ya kore mu." Leƙawa ta yi ta gaban ta hango wanda ke barci a cikin motar yana kwance abinsa. Kwantar da murya ta yi ta ce, "Kar ka damu baba, ba tashinsa za mu yi ba. Kai dai kawai ka fito. Minti 2 ya yi yawa mun gama abin da za mu yi." Ba dan ya so ba ya cire lock ɗin da ke jikin motar. Tun kafin ya fito ma suka sa hannu suka buɗe bayan motar da bus ɗin nasu yake. Suna buɗewa suka ga wani saurayi a kwance. Ya ɗora ƙafarsa akan hannun kujera yayin da ya rufe wani abu akan fuskarsa ya rufe ta. Ya ɗora hannunsa a wajen goshinsa sai kuma waya da ke kan cikinsa. Kana ganinsa ka san hankalinsa kwance ke baccinsa. Direban na fitowa, ɗaya ta shiga ta zauna a wajensa. Ɗayar ta ce, "Bari in je gurin motar mu, ko kuma sai ku janye waɗannan motocin daga gurin." Da sauri sauran ukun tare da ɗaya direban sa suka shiga sauran motocin suka janye su daga tsakiyar titi. Dawowa suka yi gurin sauran da ke tsugunne har lokacin azaba suke ji a cikin idanuwansu. "Za ku tashi ku bar wajen nan ko sai motoci sun bi ta kanku?" Duk miƙewa suka yi, sai dai kuma ba su san inda za su dosa ba saboda ba sa ganin gabansu. Da haka suka ringa jan su suna tura su gefen titi. Wacce ta shiga motar da bus ɗin ke ciki ta leƙo ta ce, "Binish, zo mu yi gaba." Wacce aka kira da Binish ɗin ta yi saurin ƙarasawa gurin, ta buɗe ɗaya gefen ta shiga. Sannan ta tayar da motar ta yi gefe inda za ta ba wa sauran mutane hanya. Ragowar biyun kuma gefe suka yi, suna jiran ƙarasowar ɗaya 'yar uwar tasu wadda za ta tuƙo tasu motar. Nan mutane kowa ya ji daɗi, wasu na ta mamakin su, amma dai babu wanda ya tsaya tambayar su, kowa ya ja abin hawansa, wasu kuma na yi musu godiya da kuma jinjina wa ƙoƙarinsu akan abin da suka aikata. Suna gurin ta ƙaraso gabansu ta tsayar da motar, duk suka buɗe suka shiga, ɗaya ta shiga baya, ɗaya ta shiga gaba. Sai da suka shiga ɗaya ta leƙo tana kallon su ta ce, "Ina muka yi?" Wacce take gaban motar ta ce, Ku da kun san ƙarshen zancen, ai kawai batun makaranta babu shi a yau. Tamu makarantar za mu yi. Dariya suka yi sannan suka ce, "Oke, mu wuce." Da gudu direban ya je wajen motar yana cewa, "Don Allah ina za ku kai shi? Tunda kun janye motar ai sai ku fito. Baba, kar ka ji komai, za mu dawo da shi. Bacci za mu kai shi yayi. Nan ai ya takura. Ka kwantar da hankalinka kaji, kamar kayi baƙo ya mutu, babu abin da zai same shi sai alkhairinmu. Dan tarbiyya za mu bashi tunda shi kan bashi da ita." Tana kaiwa nan kawai ta ja motar bata jira cewarsa ba. Nan ma sauran suka kwasa a guje suka bi bayanta, suka ɗauki wata hanyar ta daban. Tana gaba suna bin su a baya. Mutumin kamar ya ɗora hannu a ka ya fasa ihu haka yake ji. Ga ragowar har yanzu ba su dawo cikin hayyacinsu ba. Shi ma zubewa yayi a wajensu yana mai tausayin kansu da kansu. Wasu daga cikin mutanen waɗanda suke kan abin hawarsu duk tsayawa suka yi, sai da suka ga barin 'yan matan sannan suka yi gaba. Kowa da irin magana take fitowa daga bakinsa. Bodyguard ɗin kuwa sai da wannan tsohon direban ya je ya samo musu ruwa mai sanyi, sannan ya zo musu da shi da ƙyar aka samu idanuwansu suka bubbuɗe, shi ma dai ba sa gani sosai sai dishi-dishi. Bayan farfadowarsu duk zama suka yi a gun cike da takaicin abin da waɗannan yaran suka yi musu, tunda suke ba su taɓa haɗuwa da irinsu ba. Jingun-jingum suka yi gaba ɗayansu, babu wanda ya samu damar furta wani abu. Kowa da tunanin abin da zai biyo baya yake yi. Ta yaya za su tunkari gida ba tare da wannan yaron ba? Wannan direban ne wanda ya taimaka musu da ruwa suka wanke fuskarsu, don a fuska zai girme su gaba ɗayansu. Shi ne ya samu ƙarfin gwiwar cewar, ku kam ku tashi mu bar gurin nan, duk kun zauna babu mai cewa komai. Zaman namu a nan ai babu amfani, gwanda mu je mu sanar da su abin da ke faruwa a gaggauta bincike akan yaron nan. Ya yi maganar yana bin su da kallo, duk da ya san ba lallai ba ne sun fahimci abin da yake cewa, saboda yawancinsu ba sa jin Hausar ma gaba ɗaya, wasu kuma suna ji kaɗan-kaɗan. Wani daga cikinsu ne yake ɗan jin Hausar ya ce, "What? Me kana so a yi mana idan mun ka koma gida ba tare da shi ba?" Mutumin sai ya kuma cewa, "To yanzu ya kuke so a yi? Za mu yi ta zama ne a nan? Ko kuma mu bi bayan su ko za mu gan su tun da nan hanyar suka yi? Duk ai laifinka ne, me yasa ka bar su sun ka tafi da shi baka bi su ba?" Cikin ɗan rarraba idanu gaba ɗaya hankalinsa ya fara barin gangar jikinsa ya ce, "Na ji tsoron su ne ni kaɗai ba zan iya bin su ba, shi yasa na bari idan kuka tashi sai mu je, kar na je na bi su su cutar da ni." Wani ne ya ja tsaki tare da tashi daga gurin ya buɗe mota ya shiga. Ganin hakan ya sa su ma sauran babu wanda ya kuma yin magana, don abin da yake damun su ma ya ishe su. Ba su da lokacin zama kace na ce. Ga abin ya haɗar musu 10 da 20, takaicinsu yanda yaran nan suka zo suka yi musu wasa da hankali, suka ci galaba a kansu, har suka zubar da su a ƙasa. Babban tashin hankalin kuma inda za su samu wannan yaron. Ko da an gan shi sun san idan aka ji labarin abin da ya faru, gaba ɗayan su ransu sai ya ɓaci. Bare kuma a ce ba a gan shi ba gaba ɗaya. Lallai akwai jan aiki. Direban ne ya shiga nuna musu hanyar da ya ga sun bi, amma tafiya mai nisa suka yi ba su gan su ba, ba su ma ga mai kama da su ba. Sun kai wajen awa ɗaya suna abu ɗaya, tun suna ɗaukar abin da wasa har ya zo ya fi ƙarfinsu, gashi sun kasa tunkarar gida ballantana su sanar. A taƙaice dai sai da suka gaji dan kansu suka haƙura da neman su, suka nufi gidan zuciyoyin kowannensu na dukan tara-tara. Wata unguwa suka shigo wacce kallo ɗaya za ka yi mata ka gane ba ta ƙananan mutane ba ce, ta masu hannu da maiƙo ce. Tunda suka shawo kwana suka tunkari wani tamfatsetsen gida da girmansa ya fara tun daga farkon layi har zuwa ƙarshensa. Bakin tangamemen gate ɗin suka dosa, tun daga saman gate ɗin aka rubuta "Welcome to Ɗan Ije's House." Horn suka doka a bakin gate ɗin, take aka shiga sutale musu santalelan gate ɗin ya tafi sululu kamar an shafa wa maciji ɗanyar kuɓewa. Ana gama buɗe musu na gaba ya fara danna tasa hancin motar ya afka ciki, sannan sauran ma duk suka bi bayansa. Building ne babba mai girman gaske wanda ya gaji da haɗuwa. Tun daga wajen ma za ka gane ba ƙaramin kuɗaɗe aka kashe masa ba. Duk yadda zan fasalta muku ba za ku gane irinsa ba, domin zama gaya muku yadda shi kansa wajen yake ɓata lokaci ne ba kaɗan ba. Tare da jera motocin a inda suke, sai dai kuma ko gama tsayawa ba su yi ba, kamar daga sama suka ga mutanen cikin gidan sun nufo inda suke da sauri. Da alama ma kamar 'yan rigirgen zuwa wajen nasu suke yi. Ai babu wanda ya yi yunƙurin buɗe motar, ballantana su yi gigin fitowa daga cikin motar. Suna ciki har suka ƙaraso kusa da motar, amma duk sai suka ja burki suka tsaya. Sakamakon rashin a wacce motar yake, don su ba san a motar da ya fita ba. Da ƙarfi wani yaro ya ce, "Uncle Bilal, a wacce motar kake? Ni zan fara ganin ka. Ka faɗa min ni kaɗai, kar ka bari su ji. Ni zan fara baka kyauta." Dariya wasu daga ciki suka sanya masa. Tsayawa suka yi a gaban motar da take a farko, a cewar su ai dole shi ne ma a gaba.
Flowers ɗin da suka zo da ita wasu jajaye suka shiga watsawa motar, kowa ya fito da abin da ke hannunsa, wasu kuma suna kunna wuta, wasu kuma abin nan mai ƙyalli ne a hannunsu suna watsawa sama, suna rera waƙar nan ta "Happy Birthday to you". Duk wannan bidirin da suke yi babu wanda ya san me ke faruwa da 'yan cikin motar, domin zufa ta gama wanke musu jiki gaba ɗayansu. Duk da sanyin esin da ke cikin motar, hakan bai hana gumi fita daga jikinsu ba. Kowannensu ya yi ƙuru-ƙuru yayin da gabansu ke dukan ɗari-ɗari. Sun tsorata matuƙa, kowa a cikin tashin hankali yake, don ba su san ma ta ina za su fara yi musu bayani ba. Wata ce ta ce, "Jannat, wai jiran me muke yi ne tunda ba zai buɗe ba, mu ai sai mu buɗe shi ko, tunda jan ajin nasa ya ƙi ƙarewa. Na san yana kallon mu amma yayi mana shiru." Ta yi maganar tana kallon glass ɗin motar da take tunanin yana gurin, wataƙila ma ita yake kallo. Ta ce, "Ke ma aikin san halin Bilal. Yanzu haka ma wannan abin da muke yi duk a banza, bai san muna yi ba. Yana nan yana baccin nasa da ya saba." Tun kafin ta kai ƙarshen maganar tata, yarinyar da ta yi magana ɗazu ta ce, "Ni na san ma uncle baya cikin motar nan, don jikina ya bani, wataƙila ma yana waccan motar." Ta nuna motar baya. Duk wanda suka yi da kallo, amma babu wanda ya bar wajen. Wacce aka kira da Jannat ɗin ta ce, "Bari ku ga." Tana faɗin haka ta sa hannu ta buɗe motar. Wayam suka gani babu kowa a bayan motar. A kusan tare suka ce, "Kash!" Suna mai dafe goshinsu cike da rashin jin daɗin rashin ganinsa. Ashe duk wannan abin da suka yi dama baya ciki? Yarinyar ce ta kuma cewa, "You see, ai na faɗa muku." Ta yi maganar cike da ɗan iyayenta har da taɓe baki tana yi musu nuni da hannunta. Ta gefenta ce ta ɗan dungurar mata kai tare da cewa, "Mubina iya yi, ai ba faɗar ki ce ta sa hakan ba." Bata kula ta ba, ta yi gaba ta nufi wajen wata motar. Tun kafin ta ƙara sama aka buɗe motar. Tsayawa ta yi tana jiran ta ga mai fitowar. Sauran ma duk mai da hankalinsu suka yi wajen motar. Ɗaya daga cikin bodyguard ɗinsa ne ya fito daga motar cike da ƙarfin hali. Don sun yanke shawarar gwanda kawai su gaya musu gaskiya a yi ta ta ƙare. Yanzu ma dai ba haka suka so ba, don ba wanda suke son gani suka gani ba. Yana fitowa sauran ma duk suka shiga firfitowa har suka gama fitowa baki ɗayansu. Cike da ƙaguwa Mubina ta ce, "Uncle Bilal." Ta kira sunansa tana jiran ta ji ta inda zai amsa. Gaba ɗayansu suka haɗu a waje ɗaya. Kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci ba ƙalau suke ba. Wata mata ce ta ƙaraso gurinsu cikin tsuke fuska take bin su da kallo kafin daga bisani ta ce, "Where is Bilal?" Ta yi maganar tare da ƙara canza yanayinta. Dan jikinta ya bata Bilal baya cikin kowace mota, musamman yadda ta ga yanayin fuskokinsu ya sauya, ta san dole wani abin ya faru. Gaba ɗayansu shiru suka yi tare da sunnar da kansu ƙasa, babu wanda ya iya farta komai saboda sun fi kowa sanin wace ce ita. Cikin ɗaga musu murya sama tana mai daka musu tsawa ta ce, "Ku bani amsa, na ce ina Bilal, me yasa kuka yi shiru? Ku faɗa min mana ina Bilal yake, don Allah ku faɗa min yana ina." Magana take yi ko tsayawa ba ta yi, cikin fara hassala tana tsire su da manyan idanuwanta dara-dara tubarkalla. Babu wanda bai razana ba da yanayin yadda ta yi maganar, take cikinsu ya ƙara ɗorar ruwa. Cikin rawar murya ɗayan ya yi ƙarfin halin cewa, "We are so sorry, Bilal baya nan. Wasu mutane ne suka tafi da shi." Hannu ta ɗaga masa tana bin sa da wani irin mugun kallo. Kafin ma ta yi magana mutanen gurin suka shiga cewa, "What? Wasu mutane sun tafi da shi? Me kake nufi? Me kake so ka faɗa mana?" Matar da ta yi magana ce ta kuma katse musu tambayoyinsu tare da mai da dubanta ga sauran, tana mai harɗe hannuwanta akan ƙirjinta. Tana kallon su alamun su ci gaba da maganar da suke yi. Cikin rawar murya cike da tsoro wannan tsohon ya shiga labarta musu dukkan abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Cikin zazzaro idanu take kallon sa, jijiyar goshinta har sun firfito. Daga murya ta yi ta ce, "Su waye su? Na ce maka su waye su a cikin garin nan, ko kuma da kyallu saraye ne har kuka tsaya mata suka yi muku haka ko? Wallahi na rantse da girman Allah, gaba ɗayan ku sai ranku ya ɓaci, muddin wani abu ya samu Bilal, ko na rashin jin daɗi ne, sai na lahira ya fi ku jin daɗi. Shi ne har kuka iya tako ƙafarku kuka shigo cikin gidan nan, kuma kuka iya kallon ƙwarar idona, kuke gaya min kun tsaya mata sun tafi da shi? Lallai ma yaran nan." Nan mutanen da ke wajen ma kowa ya shiga tofa albarkacin bakinsa. Tsayawa faɗar na kowa ɓata lokaci ne, amma dai sun ɗauki zafi da yawa. Saura kaɗan su fara hayaƙi. Hajjaji ki haƙuri ki kwantar da hankalinki. Mu bi komai a sannu. Yanzu bai kamata mu tsaya ana mai da yadda aka yi ba. Lokaci tafiya yake yi. Abin da ya kamata mu yi shi ne mu je a san yadda za a yi a fara bincike. Tun kafin yallaɓai ya ji wannan maganar, mu yi mu gama, idan ba haka ba kuwa ba su kaɗai ba, kowa na gidan nan sai ya fuskanci fushinsa. Don haka mu yi abin da ya kamata kawai. Juyawa ta yi tana kallonta tana cewa kamar za ta yi kuka. Ta Ta ce, "Katume, ta yaya kike so in kwantar da hankalina? Kin san Bilal shine rayuwata. Ba na son dukkan wani abin da zai taɓa shi, balle kuma a ce min baya nan. Sun fa tafi da shi, ban san me za su yi masa ba, za su iya cutar da shi. Ko su wane ne su, ba zan taɓa barin su ba. Duk sai na sa an kulle su, domin hukuncin kidnapping za a yi musu, sai sun yi zaman gidan yari, za su san sun shiga wasan da ba nasu ba." Juyawa ta yi gurin bodyguard ɗin cikin nuna su da yatsa ta kuma cewa, "Wallahi idan wani abu ya same shi ba zan ƙyale ku ba. Ku je duk inda za ku je ku nemo shi. Sannan ina son ganin su, ku haɗo da su, na ba ku nan da ƙarfe 5 na yammaci." Tana kaiwa nan ta juya fuwu ta bar wajen, tare da sakin wani irin shu'umin murmushin gefen baki. A hankali ta farta, "Allah raka taki gona, Umma ta gaida Asha, mugun iri kawai." Tana tafiya tana wannan maganar a hankali, tana jinjina kai alamun akwai maganganu da yawa a cikin ranta. Wacce aka kira da Katume ta kalli sauran saboda ita tana da sauƙin kai, cikin sanyin murya ta ce, "Don Allah ku je ku tsananta bincike ku gano inda yake kafin yallaɓai ya dawo. Kar ku bari kowa ya ji labarin nan. Gudun ta da wata maganar yanzu, bari in shiga ciki zan sanar da Abubakar sai ya sa 'yan sanda su bibi hanya su ma." Godiya suka yi ta yi mata domin sun ji daɗin yadda ta karɓi abin. Sun ɗauka ma abin zai fi haka zafi. Don haka ba ɓata lokaci suka shiga motocinsu cike da samun ƙwarin gwiwa suka fita daga gidan. Ita kuma ta tarkata sauran suka bar gurin suka koma ciki da mamaki da al'ajabi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.